Wannan da kuke gani sunansa Kabiru Dahiru Usman Bauchi, ɗa ne ga fitaccen malamin addinin Musulunci marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ya fito ya wallafa a shafinsa na Facebook cewa wai mahaifinsa ba fa mutuwa ya yi ba, domin a yanzu hakan nan ma wasu suna kallonsa a mafarki, wasu ma da suke da mukami na musamman da kuma daraja ta musamman suna kallonsa a zahiri.
Assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ba rasuwa yayi ba, ya ƙaura ne daga irin wannan rayuwa wanda za a je kuma a ci gaba da yin rayuwa ta dawwama. Da ruhi da jiki Allah yana musu lokacin zama tare, idan lokacin ya zo sai a raba su tun daga cikin mahaifiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ruhinsa da jikin shi ya sun zauna tare shekara 63, Shehu Tijjani shekara 80, Shehu Ibrahim Kaula shekara 75. Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi Allah ya tsawaita ran shi har shekara 102. Don haka mun gode wa Allah. To yanzu irin rayuwar da za a koma, shi dai ruhi ya tafi sama can wajen Allah, dama daga wajen Allah yake. Fa idza sawaituhu fa nafakhtu fihi min ruhi. Dama ruhi, qulir ruhu min amri rabbi. Shi kuma jiki dama daga ƙasa ne. To don haka jiki zai koma asalin shi ƙasa, ruhi zai koma wajen Allah. To yanzu wannan rayuwan aka gama, amma rayuwan da za a shiga ta baya na alamul arwahi, akwai waɗanda suke da ƙarfin yin alaƙa da wancan duniya ta rayuka. In Allah na so ka yi alaƙa da wani, sai ya dawo masa da wani jiki irin nashi na duniya ko kuma wani jiki daban, ka gan shi a fili ma, ku yi magana gaba da gaba, ba wai a mafarki ba. Gwargwadon ƙarfinka ne da imaninka da lafiyan zuciyanka. Abun kamar Microsoft ne, kamar wato za ka ga abu ɗan ƙarami, akwai abin da za a saka sai ka gan shi ya zama ƙato. To haka su ma muminai suke. Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Wannan dalilin yasa wasu bayin Allah suke ganin mutanen da suke rayuwa a cikin alamul ghaibi, tunda akwai alamul ghaibi akwai alamul shahada. Yanda muke rayuwa a bayyane muna ganin juna, akwai masu rayuwa kuma a ɓoye, mu ba ma iya ganin su. Su arwahu ne ko irin su mala'iku, irin su aljannu, suna irin rayuwansu su ma. Yanzu aljannu suna da mata, suna da 'ya'ya, suna da kasuwa, suna da sarakuna da shugabanni, amma akwai masu baiwan iya ganin su. To haka sauran bayin Allah waliyai, ana iya ganin su, ana ganin annabawa. Don haka akwai waɗanda yanzu haka suna iya ganin Maulana Sheikh ko a fili in ƙarfinsu ya kai, ko kuma su gan shi a bacci gwargwadon ƙarfinka, gwargwadon lafiyan idonka. Amma wa man yaku za famin murrin maridin yajid murran bihil ma az-zulala. Duk wanda bakin shi ke ciwo ba zai ji daɗin ruwan sha ba. So don haka Maulana Sheikh sai dai mu ce mun gode wa Allah da ya ba mu shi, ya ja kwanan shi, ya ba shi dama, ya hidimta wa addini, ya hidimta wa Ƙur'ani. Mutum ne mai karamci, mai tausayi, mai son 'ya'yan shi, mai son jikokin shi, mai son almajiran shi, yana son al'umma, yana damuwa da damuwansu. Yana da karamomi da yawa. Cikin karamomin shi shine haddatar da Ƙur'ani cikin ƙananan shekaru, wanda Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu anhu shi ya roƙa masa wannan a wajen Allah. Ya yi kyakkyawar rayuwa, ya yi kyakkyawan ƙarshe. Ƙarshe-ƙarshen rayuwansa kamar farkon rayuwansa ne da tsakiyar rayuwansa. Karatun Ƙur'ani, zikiri, istighfari, hailala, karanta yabon manzon Allah, diwani ko ishiriniya, kullum cikin rayuwansa kenan. Da yana karanta littafi da kanshi kullum. Shekaru suka tura saboda ciwon ido ya zamo sai dai yara mu za mu karanta masa, saboda kar ya ga yana takura mana. Don wani sa'in ƙarfe 2n dare zai aika a kira ka ka karanta masa littafi, sai yake ganin kamar zai takura mana, sai aka fara ɗauka ana sawa a memory yana saurara, yana saurara, sai ya sa yaran shi su yi karatu, yana sauraron Jawahirul Ma'ani Irin su littattafan usul, har da na luga, na aƙidan ash'ariya, da kuma diwani, da kuma irin su ishiriniya, yana sauraron yabon manzon Allah, yana ta kuka, ya ta kuka haka cikin dare. To a irin wannan rayuwan ya gina rayuwan shi kullun cikin Allah, kullun cikin zikiri. Ƙarshen rayuwan shi baya yin magana. In kana sauraron shi haka, da ƙyar muryan shi yake fita, amma kullun za ga bakin shi yana motsi da zikirin Allah ko da salatul fati ko da karatun Qur'ani. Sannan saboda tsaban yadda ya saba da jan casbi yana cikin na yin zikiri, har nan ɗin yatsan shi haka ya lotsa ciki. Ko da ba casbi a hannun shi za ka ga yana haka, yana haka, bakin shi na motsi. Ko ka ji na la ilaha illallah, la ilaha illallah, ko ka ga yana salatul fati, ko ka ji na karanta Qur'ani. A baya magana, maganan na fita saboda shekaru. To mu dai roƙon da muke wa Allah, ka sa yadda ya cika da imani, ka sa mu cika da imani. Allah ya sa mu cika muna karanta Qur'ani, ko muna kalman shahada, ko muna salatul fati, ko muna karanta diwanin Shehu Ibrahim ko ishiriniya, muna karanta ya jami alkhairati ya afdal alwara fasilni bi hablin la yura yataqatta'u. Ya Rasulullahi, ka haɗa ni da igiyar Allah. Abin da diwani yake kunshe da shi, duk baitin da ka kawo min zan kawo maka ma'anan shi a cikin Qur'ani, ko a cikin hadisin manzon Allah, ko a cikin waƙoƙin Larabawa da suka waƙe 'yan mata. Shehu Ibrahim ya zo ya juya waƙan ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda yana ganin ya fi dacewa da haka, ko kuma yana faɗin halin da yake ciki na son manzon Allah da shu'urinsa da shauƙinsa da tsananin ƙaunan shi da annabi, kamar inda yake cewa duk wanda ya ce zai gasa da ni wajen son manzon Allah ya nemi abin da ba zai yi ba. Misalin shi kamar mai son ya ɗaga hannu ya taɓa wata ne a sama, ko mai so ya dawo da jiya, a dawo da jiya yau. To don haka wanda ka ji ya zagi yabon manzon Allah, manzon Allah ne baya so. Su waɗannan mutane masu da'awan sunna ba ruwansu da sunna. Babban sunna annabi zikiri ne. Babu masallaci ɗaya da suke yin zikirin Allah irin na sunna. In sun ce mu namu irin na bid'a ne, in la ilaha illallah ta zama bid'a a wajen su, to su kawo mana inda suke na sunna, babu ko ɗaya. Sannan duk abin da suke cewa muna yi wanda suke cewa abun bid'a, suna yin irin shi. In sun ce muna yin ɗariƙa, ɗariƙan Tijjaniya ba ta da kyau, sai mu ce ai annabi bai yi ba, sai mu ce ai bai yi izala ba. Kuna salatul fati, annabi bai yi ba, kuma kuna yin salatin da annabi bai yi ba. Kuna cewa sallallahu alaihi wasallam, alaihi salatu wassalam. Kun ce muna bin shehunai, mu bar shehunai mu bi annabi, kuma kuna bin shehunnai. Sheikh bin Baz, Sheikh Usaimin, Sheikh Ibn Taymiyyah. Kun ce kar a bi mazhaba, kar a bi Maliku da Shafi'i, kuma kuna ɗaukan fatawa na malaman mazhabobi, na malaman da kuka yarda da su. Kun ce dukkan bid'a ɓata ne. In an ce muku malaman usul sun raba shi, akwai bid'a wajiba, mustahabba, mubaha, muharrama, sai ku ce a kullu bid'atin dalala, duka bid'a ɓata ne. In an kawo muku wani abun zamani aka ce annabi ya yi hajji akan raƙumi, sai ku ce ku kuma kun yi a jirgi, kun je a jirgi, sai ku ce ai wannan abun zamani ne. To kenan bid'an kun raba shi biyu ku da kun ce kullu bid'atin dalala, yanzu kuma kun kawo wata bid'a mubaha kenan. So kuna yin abun da kuka hana, kuna yin daura annabi bai yi ba, kuna makon sahabbai annabi bai yi ba, kuna wa'azin ƙasa da na goron sallah duka annabi bai yi ba. Har yanzu na ba da tahaddi, challenge, cewa a kawo mu wata bid'a guda ɗaya wanda tana daga cikin sharuɗan ɗariƙa, wanda malaman musulunci duka sun yadda bid'a ne, ba malaman wahabiyawa ba, malaman musulunci sun yadda bid'a ne. A kawo mai tare yanzu an rasa wanda zai kawo. Dan ɗariƙa istighfari ne, salati annabi da la ilaha illallah. Me bid'a a ciki? Bin shehu ne kuma kamar yadda ake bin kowane ɓangare ana bin malamai su koyar da mutum kan abu, ko likitoci ko injiniyoyi, kowane ilimi, ko ɗinki zaka koya, zaka je wajen wani ya koya ma. To kun sa mana suna yan bid'a, an ce ku kawo bid'an, har yanzu ba mu ganta ba. Kun ce muna bautan shehu ne, ba taɓa jin mun ce la ilaha illa shekh ba, astaghfiru shekha, allahumma salli ala shekh. Amma ku da muka ce muku maƙiya manzon Allah, abun ya bayyana a fili. In kun ga hadisi da ya nuna iyayensa suna wuta, aka ce muku ga tawilin da za a yi, Za a fassara shi zuwa ga cewa baffansa ne, kamar yadda ku da bakin ku kuke fassara ayar li abi Azara cewa baffan Annabi Ibrahim ne, ba ku cewa mahaifinsa. Kuna kau da iyayen Annabi Ibrahim daga zuwa wuta, kuna kai iyayen manzon Allah. Can an kawo muku ayan Qur'ani cewa ya warware hadisin wa maku ya ce an ce wa ma kunna mu'azzibina tana basar rasula, kun ce ba ku yarda ba. Har littafi wasu suke su tabbatar da iyayen Annabi a wuta. In an kawo abun tabbatar masa daraja kuma ku kore, ku ce ba su inganta ba, to ku kawo ingantattun. To don haka kiyayyen manzon Allah ne, ku ne manya-manyan makiya manzon Allah, ku ne manyan 'yan bidi'a da kuka kawo izala, Annabi bai yi ta ba, kuka kawo daura, kuka kawo musabaka. In ba ka menene bambanci? Maulana Shek da ya huta, Allah ya sa mu yi ƙarshe irin na Maulana Shek Dahiru Usman Bauchi, mu cika da kalman shahada, ko mu cika da karanta Qur'ani, ko mu cika da salatul fati, ko mu cika da karanta diwani, ko mu cika da duk wani abun alheri. Kuma su irin su shehi ba wai tunani ake yi ya suka ƙare ba, a'a, ana godiyan Allah ne ma da suka zama sanadiyan tsiran mutane da yawa daga halaka. Su ai aljanna suke rabawa. Ma'anar raba aljanna shine ka ɗaura mutane kan hanyar da zai kai su zuwa ga aljanna. Istighfari, in ka shiga ɗariƙa kullum za ka yi 230, salatu annabi 262, la ilaha illallah 300 kullum. Da haka su raba aljanna suke, yadda Annabi yake raba aljanna wa sahabbai, Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna. To su ma kalifofin manzon Allah, wayannan waliyai bayan Allah da suke nuna hanyar manzon Allah, su ma aljannan suke rabawa. Da haka aljihun nayansu manya-manya ne duka za a samu a ciki. Insha Allah za mu tsira mu samu cetonsu, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam za su cece mu. Za mu shiga cikin akkalbansu, mu yi kamu da rawaninsu, mu rungume su. Allah, duk inda ka kai Shehu Ɗahiru Bauchi, Allah ka kai mu. Allah, duk inda ka kai shi, Allah ka kai mu. Allah ka sa mu cika yanda ya cika. Allah ya ƙara rayuwar mu albarka, ka sa rayuwar mu ta yi irin rayuwansa, ka ƙarfafe mu mu ɗaura akan aikin shi. Kuma wannan ina yi ne da masoya waɗanda suka yarda da waliyan Allah, ba ina yi da makiya ba ne. So kar ku je ku dame ni da surutai, kuna ku je ku yi ta zage-zage a comment. Ku je can wajen wayanda kuka yarda da su. Mu kun ce addinin mu ba ɗaya ba ne, to ku bar mu da shirkan mu, ku je ku yi addinin ku, lakum dinukum waliyadin.